Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Tusfulle Nijar, barkamu da wannan lokaci. Ɗan ƙarin bayani kaɗan zan yi akan abin da shugaba Kabiru ya faɗa cikin wannan image da ya turo, wanda na danna, wanda wannan daga shafin Abu Ubaida ne. Abu Ubaida shine mai magana da yawun Hamas wanda kuke gani, wanda ƙwararre ne a fannin Arabiya, wanda in ka saurare shi za ka tabbatar da cewa lallai wannan ƙwararre na a fannin Larabci, wanda mahiri ne. Ba ka iya mutum ba ka iya kamo shi ta ɓangaren Larabci. Yana magana babu wani rakak, babu wani iɗinabi. Mai magana da yawun Hamas shi ya rubuta wannan rubutu cewa asabahatil Yaman tamliku kafatal ma'lumati an taharrukatil amerikiyya fil bihar, cewa Yaman ta waye gari yau ta mallaki duk wani motsi da Amurka take yi a cikin teku. Waɗannan malishiyat na Yaman sun riga sun mallake shi, duk wani motsi da ake yi a wannan teku, saboda taimako da suke samu da ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. Saboda ita Rasha ita adda wani shu'umin satellite wanda ke dagule ma Amurka lamurra. Lalle mafi yawa bayanai da ake samu waɗanda ba kasafai ake hitar da su ba, tunda abubuwa da yawa muna ganin su, amma wasu abu ba ma faɗin su kasafai hakan ga saboda wasu dalilai dai. Amma tabbas waɗannan 'yan tawaye na Huti suna samun ƙwarin gwiwa ne daga Iran da kuma Rasha da take baya gare su, ana ba su wasu bayanan sirri. Shi yasa sun ka dammare waɗannan jirage guda biyu ne waɗanda sun ka yi doko miyagun makamai, abubuwa mufajjarat da sawarikh mujannaha da wasu musayyarat dai hakan ga. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Duk masu ƙoƙari a kafa ƙasar Palestine, masu addu'a, masu gwagwarmaya ta magana da bakinsu, masu tsayawa da makami, masu ba da duk wata gudunmuwa, Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Salamu alaikum.